Na Mahmuda Shehu English Community. Barkanmu da sake haɗuwa a ci gaban karatuttukan da muka kira English Basics, kuma wannan shine English Basics 3. A English Basics 3 za kuma mu yi dubi ne akan writing letters, yadda za ku rubuta haruffa, misali haruffan ABCD, manyan baƙin su da ƙananan baƙi, kuma mun kawo su a jere saboda mutum ya tantance yadda ya kamata ya yi. Ga su nan, A a kusa da ita da small letter, capital letter A, small letter A, capital letter B, small letter B, capital letter C, small letter C, capital letter D, small letter D, capital letter E, small letter E, capital letter F, small letter F, capital letter G, small letter G, capital letter H, small letter H, capital letter I, small letter I, capital letter J, small letter J, capital letter K, small letter K, capital letter L, small letter L, capital letter M, small letter M, capital N, small N, capital O, small O, capital P, small P, capital Q, small Q, capital R, small R, capital S, small S, capital T, small T, capital U, small U, capital V, small V, capital W, small W, capital X, small X, capital Y, small Y, capital capital Z, small Z. To, abin da nake so da ku, amfanin kawo muku su a manya baƙi da ƙananan baƙi shine kar mutum ya sake in zai rubuta sunansa, farkon letter ɗin rubuta sunanka, to ana buƙatar ya zamanto kai amfani da capital ne, wato babban baƙi. Sannan sauran cikin rubuta sunanka ko sunan wani ko sunan wani wuri, sai ka rubuta shi da ƙananan baƙi. Sannan idan mutum ya zo rubutu, farkon jimla wato sentence, mutum ya tabbata ya fara ta da capital, wato da babban baƙi na shi wannan letter ɗin. To, wannan suna cikin 'yan kaɗan daga cikin fannoni da zan sanar da ku cewa kana zuwa fara jimla ka fara da babban baƙi. Kana zuwa rubuta sunanka ko sunan wani ko sunanka da sunan babanka, ka tabbatar ka rubuta shi farkon harafin ya zamanto babban baƙi. In ba haka ba, zai zamanto mutum ya yi ba daidai ba ƙa'idojin rubutu na Turanci har ma na Hausar. To, da fatan shi ma an kun fahimci wannan English Basics 3 ɗin. Kafin English Basics 4, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.